Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 18. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Sai da ta duba ko ina bata ganta ba, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Haka ta dawo jiki a salube, ta shiga motanta ta tayar ta tafi. Tana komawa gida haka ta tadda falon duk ya ɓaci, an sassauke pillows ɗin cushions ɗin. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja, sannan ta shiga bedroom ɗinta ta ajiye jakanta, key da mayafinta, ta ɗauko wayanta ta dawo falo. Sai ta ɗan zauna ta huta, sannan ta tashi ta yi knocking ƙofar Mubina. Tana jin ta sarai amma ta share ta, ganin ba a yi magana ba ta yi tunanin ko bacci take, ta juya. Alwala ta je ta yi ta sallar magriba, tana idarwa ta tashi ta faɗa toilet ta ɗan watsa ruwa mai zafi saboda gajiyan da ke jikinta. Tana fitowa ta saka wata 'yar riga ba mai nauyi ba, sannan ta fita daga bedroom ɗin. Kicin ta shiga ta hau aiki, haɗaɗɗen tuwon shinkafa sai da miyan egusi, ya ji nama da kifi, sai ƙamshi ke tashi. Ta ɗauki na Kamal ta kai part ɗinsa as usual da tea ɗin shi, sannan ta dawo. Nasu ta ɗauka ta kai dining, sannan shaf shaf ta gyara falon kamar jiya. Yau ma ƙamshin girki ne ya fito da ita, ta fito tana ɗan murmushi. "A'a, Little, har kin dawo? Ya school ɗin?" Muniba cikin jin haushin ta ta ɗan daure ta ce, "Lafiya ƙalau, ai nayi knocking ƙofan ɗazu na ji shiru, bacci kike ko?" "Eh, bacci ne, ban ji ki ba." "Oh," Muniba ta ce, saboda haushin Mubina take ji, ya kamata a ce tunda tana gida, at least tana ɗan taimaka mata da wasu abubuwan. Ya kamata a ce kafin ta dawo ta ɗan mata wani abu. Ta ja tsaki, tsakin da bata san ya fito ba. Mubina ta ɗan ɗago ta kalle ta tace, "Tsaki? Na mene haka?" "Sorry ya Mubi, ba da ke nake ba, kawai na ɗan tuna wani abu ne." "Okay," ta ce tare da miƙewa. Ko plate ɗin da ta gama cin abincin bata ɗauka ba, ta ce, "Ni zan je na ɗan yi waya, sai na fito." Murmushin yaƙe kawai Muniba ta mata. Tashi ta ɗauke plate ɗin nasu ta kai kicin, ta wanke, ta dawo ta sa duster ta yi dusting dining ɗin, sannan ta saka turaren tsinke a falon. Ta koma bedroom ɗinta ta ƙara yin wanka, tana fitowa ta saka sleeping dress mai kyau, ta saka cool perfume. Dadduma ta shimfiɗa ta tada sallar isha'i. Ta yi shafa'i da wuturi, sannan ta yi addu'o'inta ta shafa. Ta tashi ta naɗe sallayan ta dawo falo. Mubina ta tarar kwance akan three-seater tana kallo. Dan nesa da ita ta zauna ta ce, "Kallo kike?" "Eh, ina ɗan rage dare ne." "Okay, ni bari na je na kwanta, kin san school da sassafe. Good night." "Okay," Mubina ta ce, ta maida hankalinta kan TV. Muniba kan bed ɗinta ta hau tare da tunanin irin rayuwar aurenta. Wasu siraran hawaye ta ji suna zubo mata. Wannan wata irin rayuwa ce? Allah ya kawo min mafita. Ta faɗa a haka har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Mubina tana ganin Muniba ta yi bacci, ta lallaɓa ta shiga part ɗin Kamal. Ta ɗauke tea ɗin da Muniba ta kai, ta buɗe miyan ta tsula mata ruwa, ta yi tsilulu yanda ba za ma a iya ci ba. Sannan ta rufe ta fito daga part ɗin, ta koma falo ta kwanta. Tana nan kwance har Kamal ya dawo around 1 a.m. na dare. Tana jin shigowar shi ta ƙara bubbuɗe ƙafa da cinyoyi, sai kuma ta ci gaba da baccin ƙarya. Yana shigowa ya ci karo da santala-santalan cinyoyinta. Ya ɗan ji wani iri a ran shi, amma sai ya dake ya wuce part ɗin shi. Kayan shi ya cire ya faɗa toilet ya yi wanka, yana fitowa ya wuce dining. Dan dama a yunwace yake dawowa, kuma yana sane yake ƙin cin abinci da dare a wajen Lubi, saboda yana jin daɗin girkin Muniba sosai. Yana buɗe kulan tuwo ya ɗauko guda biyu, ya cire ledan ya saka a plate. Sannan ya buɗe flask ɗin miyan, ya sa zai ɗebo sai ya ga ruwa. Ran shi ya ji ya ɓaci. Ya duba ya ɗauki tea ya sha, nan ma babu. A zuciya ya fice daga bedroom ɗin. Mubina sai sauri ta shiga bedroom ɗinta, sai ta ɗan leƙo kaɗan, tana ganin ya shiga bedroom ɗin Muniba ta fito. Yana shiga ya zaro belt ɗin shi. Muniba tana bacci ta ji saukan belt a jikinta. Da sauri ta tashi tana sosa wajen. Hawaye ya taho mata, ta yi saurin mai da shi.
Ta tashi ta fara ja da baya, yana binta yana dukanta, har sai da ta shige toilet, ta yi sauri ta banko ƙofan. Bubbuga ƙofan ya fara yi yana, "Ki buɗe ko na ɓalla ƙofan nan, kin ji na faɗa miki." Shiru tai kamar bata san yana yi ba, a haka har ya haƙura ya tafi. Mubina tana ganin wucewar shi tayi sauri ta koma ta saka wannan turaren, sannan ta ɗauko wata humra da Ramsi ta bata, wadda malam ya basu. Shafawa tai sannan ta nufi part ɗin Kamal. Tana shiga ta hango shi zaune a bakin bed ɗin shi, yana huci kamar wani zaki. Ƙarasawa ta cire tsoro a ranta, ta ɗan zauna kusa da shi a ɗarare. Ganin bai ce mata komai bai sa ta ɗan ɗora hannunta akan cinyen shi. Sannan ta sauke, ta saka hannunta a bayan shi ta fara shafawa alamar rarrashi. Sannan ta fara masa magana cikin sexy voice. "Ya Kamal, ka yi haƙuri. Na san ranka ya ɓaci, bai kamata Muniba ta maka haka ba. Ai dama ba ta yi girkin ba gaba ɗaya. Ka yi haƙuri ka ji? Ni wallahi ban ma san me yasa ka amince da aurenta ba, bayan ka san ni ce mai son ka da gaske." Ci gaba ta da shafa bayan shi tare da hura masa kunnen shi, tana masa magana ƙasa-ƙasa. Ganin har lokacin bai ce mata komai ba yasa ta samu dama. Bakinta ta zura a cikin nashi, ta fara kissing ɗin shi sosai, harshenta ta sa tana wasa da nasa, long kiss. Kamal bai san lokacin da ya tafke ba, ya fara maida mata da martani, yana wani irin lumshe ido. Sai da ta tabbatar ta ya gama tsumuwa, ya zo hannu, sannan ta ja shi suka kwanta akan bed ɗin. Daga nan labari ya canza salo. Allah sarki Muniba. Kwana suka yi suna abu ɗaya. Mubina bata taɓa yin sex da wani ɗa namiji ba sai Kamal, saboda duk abinta ba ta iskanci. Kamar yadda ya ji ta ya bashi mamaki, a ran shi ya ce, "Dama Mubina budurwa ce?" Jiya zuciyarsa ta yi na'am da ya yi tarayya da ita. Kwata-kwata ba irin su ɗaya da Lubi ba, saboda Lubi shi take so, amma ba shi kaɗai take tarayya da ba. Jan ana ƙoƙarin tada sallah ya sa Mubina ta tashi a hankali ta ce masa bari ta koma ɗakinta, kar Muniba ta kula bata nan. "Okay," ya ce tare da ƙara shafo ta, ya ce, "Please ki dawo kin ji?" Ta ce, "Kar ka damu." Ta fita. Tana zuwa bedroom ɗinta ta shiga ta faɗa toilet, ta gasa jikinta da ruwa mai zafi, sannan ta fito ta sha magani ta kwanta. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Muniba tana toilet a cikin jacuzzi, bacci ya ɗauke ta. Allah sarki baiwa Allah. Sanyin asuba ne ya doke ta ta farka. Ruwan zafi ta kunna da ya taru, ta ɗan kunna na sanyi kaɗan, sai wanka tare da alola. Ta fito ta saka kaya ta tada sallah. A haka ta daure ta fita ta yi aikin gidan, ta haɗa breakfast, amma ta kasa wanke mota. Knocking ƙofar Mubina ta yi, jin shiru ya sa ta wuce, ta saka hijab, ta je dubawa sai ta ga motar ta ba mai. Hakan ya sa ta koma don ta ɗauko kuɗi. Duba jakanta sai ta ga 1K ne ya rage mata, don kuɗin da mami ta bata ta saka a account ɗinta. Ɗauka ta yi ta fita ta hau napep ta wuce don kar ta makara. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Kar ku manta, ni ce dai taku Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai kun ji ni a littafi na 19 wanda tare suke ma da na 18 ɗin. Na gode.